Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 17. Da Red ɗin Adam ya shiga da sallama a bakinsa. Amsawa ta yi daga kicin ɗin da yake cikin falo. Lekowa ta yi suka yi ido huɗu, ta ƙara komawa ciki ta ci gaba da aikinta. Tsayawa yayi yana tunanin ta yaya zai fara mata magana. Ita ko ganin shi da ta yi ya ƙara fama mata raɗaɗin da ta kwana da shi a cikin zuciyarta. Kallon cikin idanun shi da ta yi kuma kamar an ƙara ta samu ta san shi ne a cikin jinin jikinta gaba ɗaya. Aiki take yi amma hankalinta yana kan shi don ta san bai fita ba. Shi kuwa ganin tsayawan ba zai masa amfani ba ne ya sa ya shigo kicin ɗin. Ya tsaya nan bakin ƙofa yana kallonta. Ga mace har mace, amma rashin tsafta ya dakushe duk abin da zaka gani ka yi sha'awar kasancewa da ita. Admi ya kira ta cikin sassanyar murya. Har cikin ranta ta ji daɗin sunan wanda rabon da ya kira ta da shi har ta manta. Shiru ta yi bata amsa ba. Kamar marar laka a jiki, haka ya ƙaraso har inda take. Ya yi hugging nata ta baya, haɓar shi akan kafaɗinta yana kallon yadda take gurza carrot. Tsigar jikinta ne ya tashi, ta dakatar da abin da take yi, tana numfashi ɗaiɗai. Hakan take yi, shi yasa ta fara haɗa gumi. Wani tiririn tsami ne ya taso daga cikin rigarta ya daki hancin Anwar. Da sauri ya ja baya kamar wanda aka jona wa shocking har yana haɗuwa da gini. A gigice ya ce, "Adama, yau kin yi wanka kuwa?" Tambayar shi doki dodon kunnenta, kafin ka ce me, tuni mood ɗinta ya canza daga shauƙin soyayya zuwa ɓacin rai. Hawaye ta fara tana baƙin cikin wannan wulaƙanci da cin fuska haka. Bai damu ba ya ce, "Kina ji na? In kin yi abinci da yawa, ki saka mana. Na faɗa miki Sa'adatu bata da lafiya." Bata amsa ba, haka shi ma bai jira me za ta ce ba, ya fita saboda ya san dole ne ta saka musu ko da ƙara dafa wani ne za ta yi. Ko ba komai ya san ba ta tsallake umarnin shi. Dariya da yaranta ke yi ne a falo ya sa ta yi saurin goge hawayenta. Ta ci gaba da aikinta, dama ta riga ta gama fried rice. Kuma tun safe da ya faɗa mata Sa'adatu bata da lafiya, ta yi niyyar dafa abincin ranar da su. Sai da ya gama wasa da yaransa a falonta, sannan ya koma gurin Sa'adatu. Kwance take akan gado sanye da doguwar riga mai taushi har ƙasa, tana waya da Karimatu. Shigowar sai ya sa ta katse kiran ta taso fuskar ta ɗauke da haɗaɗɗen makeup. Kamar ba mara lafiya ba. "Sannu da dawowa honey, kin yi kyau." Ya faɗa yana zuba mata ido. Don bai taɓa ganin ɗaya daga cikin matansa da kwalliya a gida haka ba. Gwandama Nazifa tana gwadawa amma sai da su je unguwa. Kuma bai kai na Sa'adatu kyau ba. Adama kuma wankan ma aiki ne a gurinta balle kwalliya. "Na gode," ta faɗa tana blushing. "Ka ga yanzu na ji sauƙi. Ka nuna mini kicin in ɗaura mana lunch. Don't say no, don Allah kar ka ce a'a." Kamo kafaɗinta ya yi ya zaunar da ita akan gado, kana shi ma ya zauna ya kwantar da ita akan cinyar shi. Yana shafa manyan kitson da ke kanta na yaransu. "Doctor ya baki bed rest. So ki bar batun girki. Wanka ma cewa ya miki, baki da lafiya." "Honey, lafiya ta lau fa wallahi. Ba na jin komai yanzu, normal nake ji na." "Da gaske? Kin warke?" Ya yi saurin tambayar ta yana ɗago ta daga kwancen. Dariya ta yi ta ce, "Allah ba na jin komai yanzu, ka nuna min kicin ɗin." Gefen fuskar ta ya shafo, idanunsa na ƙanƙancewa ya ce, "Akwai aikin da ya fi girki lada, za ki iya yi min?" Tuni ta haɗiye wani yawu mukut tana zaro manyan idanunta. Ganin yanayinta ya saka shi dariya. Duka ta kai masa a ƙirji cikin wasa tana turo baki cike da shagwaba mai haɗi da kissa. "To mene miki har da duka na kuma?" Ya faɗa yana jawo ta jikin shi, still bai bar dariyan ba. "Ai kai ne ka wannan Na yi me? Ai ka sani. Shikenan, tunda ba za ki faɗa ba, wata rana zan ji." Kawar da zancen ta yi da cewa, "Zan je in yi wa maman Laila godiya da breakfast kaji. Ki bari sai an jima, zan yi magana da ku." "Ok, Allah ya kai mu." Ta faɗa da murmushi a fuskarta. Da haka ya fara wasanni da ita tana biya masa, zuciyarta cike da tsoro, amma ta dake saboda ba ta son katse masa jin daɗinsa. A hankali ya raba jikinsa da nata, ya kwanta a gefe. "Wani abu ne?" Ta tambaye shi da damuwa a fuskarta.
Kallonta yana murmushi ya girgiza kai. A'a, doctor ya ce in barki ki huta. Bata ce komai ba, ta zo ta kwanta akan kirjinsa don ta san tabbas tana buƙatar hutun. Da ba don wahalan da ta sha jiya da kuma jinin da ta zubar ba, da babu abin da zai hana ta bashi kanta. In maka wasa? Bakin shi har ɓari yake ya ce, "Wa wasa? What?" Miƙewa ta yi ta saukar da labulen window ɗinta ta ce, "Shh, kawai ka kalle ni." Abin da ya faru ya rikita sauran shiryayyun ƙwaƙwalwa Anwar. Tun da yake a duniya zai iya rantsewa bai taɓa shiga halin jin daɗi kamar na yau ba, wanda Sa'adatu ta saka masa na wasa. Kawar da kunya ta yi gefe guda, ta yi masa wasannin da zai iya sheƙe mai ƙararren kwana har sai da ya samu nutsuwa. Sai da komai ya lafa, ta juya tana rufe fuska, wai ita kunya take ji. Jawo ta yi jikinsa tana sussunne kai, a ƙirjin shi wai ita fal kunya take ji. Murmushi kawai ya yi, ya ma kasa magana, a zuciyarsa kuwa gode wa Allah yake da ya bashi Sa'adatu a matsayin matarsa ta sunna. Sun fi minti 4 a haka, sannan ya samu ya ɗago fuskarta da ke ɓoye a ƙirjin shi. Ya manna mata kiss a goshi. Na gode. Ya furta a hankali yana ganin yadda ta rintse ido, ta ƙi haɗa ido da shi. Tashi yayi yana jin ƙamshi kamar an yaye mishi duk wani baƙin ciki da nauyin da ke zuciyar shi. Kallonta yake yi yadda ta dunkule akan gado, ta hana shi kallon ƙwari ido. Wannan shahararriyar jarumar mai tafiyar da damuwa a cikin mintuna ƙalilan. Toilet ya shiga ya yi wanka ya fito, ya samu ta gyara kan gadon ta shimfiɗe shi ga sassanyar iska da ke shigowa ta windo. Yana kaɗa turaren da ta fesa wa ɗakin. Nan da nan kasala ta rufe shi ya kwanta nan ɗaure da tawul a kugun shi. Ko minti 2 bai cika ba, bacci ya yi awon gaba da shi. Wanda gajiyar daren ingwanci da kwanan asibiti da rashin baccin safe da bai yi ba suka haɗu suka saka shi na nauyin bacci da har Sa'adatu ta shigo bai sani ba. Tsayawa ta yi tana ganin yadda ya yi nisa a baccin cikin kwanciyar hankali. Kwata miliyan ɗin shi ta zuba wa idanu wanda tun kafin su yi aure yake burge ta ba kaɗan ba. Murmushi ne ya subuce mata a bakinta da ta tuno sambatun da ya yi a lokacin da take gigita shi. Wata rana zan tuna maka me ka faɗa. Ta ayyana a zuciyarta tana dariya a hankali. Cikin sanda ta taka ta ja gilas ɗin windo tare da sauke labulen, sannan ta kunna mishi AC. Boxer ɗin shi ta ɗauko ta isa kan gadon tana tunanin yadda za ta saka mishi ba tare da ya farka ba. Ba za ka ji daɗin bacci da tawel ba a jikinka. Ta faɗa tamkar mai raɗa. Cikin dabara ta yaye tawel ɗin ta fara zira mishi boxer ɗin. Da yayi motsi za ta tsaya har sai ta ga ya koma barci. Sannan ta ci gaba. Sai da ta gama saka mishi ta go kana ta fito falon ƙasa ta hakimce tana kallo. Zuciyarta kuwa cike da kewar gidansu, nan ma dan ɗazu sun yi waya da su. Kiran sallah da aka fara yi ya yi daidai da shigowar Nana da Laila. Kowace ɗauke da kulan abinci. Ba sallama suka shigo suna ganin ta suka ajiye abincin a bakin ƙofa, suka ruga zuwa gurinta da gudu. Tsayawa suka yi a tsakiyar kanta suna kallon ta baki a washe. Ita kuwa shigowansu ba ƙaramin tsorata ta yayi ba, har tana shirin guduwa. Amma ganin murmushi a fuskar su ya sa ta dake ta tsaya. Ke ce amarya abbanmu? Laila ta jefo mata tambaya. Sai yanzu ta gane ko su waye ne, ‘ya'yan Anwar ne da uwar gidansa Adama. Ba shakka yaran suna kama da abbansu, musamman ƙaramar wacce ta fatar jikinsu kala ɗaya ce. Eh ni ce, mai sunanku? Saratu ta tambaye su tana kamo hannunsu. Murmushi shimfiɗa a fuskarta. Ni sunana Nana Aisha Anwar ban kuɗi. Ita kuma Laila, cewar Nana, tana nuna su da yatsa. Ƙarya take yi, ni ma sunana Laila Anwar ban kuɗi, ko a kilas ɗin mu haka ake kira na a rijista. Dariya Sa'adatu ta yi, su ma ɗin dariya suke yi, amma tasu dai ba ta da tushe. Yanzu ku zo mu je side ɗina mu yi hira, abanku yana bacci kar mu tashe shi ko? Ta ce da su tana tashi tsaye. A'a, mami ta ce kar mu zauna idan mun kawo miki abincin. Cewar Nana. Ita kuma Sa'adatu sai yanzu ta lura da abin da suka shigo da shi a can bakin ƙofa. Ɗaukowa ta yi ta ajiye bisa dining table, sannan ta ja su suka fita bayan ta kashe kallon da ta kunna. A hanya take jan su da hira har suka iso fat ɗinta.
Ta buɗe musu suka shiga. Abinka da yaro sun mamanta uwarsu ta ce su dawo da wuri kar su zauna. Adama da ke bakin windo tana jiran dawowarsu, ta hango su suna tafiya suna hira. Sake labule ta yi ta zauna tana fatan Allah ya sa Sa'adatu ba ta da matsala kamar Nazifa. A can side ɗin Nazifa kuwa tana can tana ramakon baccin da ta hana idanta. Jiya, tun lokacin da Anwar ya kama ta tana shirin satar fita, ta samu ta gudu ɗaki. A nan bacci ya sure ta ba tare da ta yi shawara da kowa ba. Saratu kuwa alwala ta sa suka yi a toilet ɗinta na falo. Sannan ta shiga ɗakinta ta ce in sun gama su shigo. Suna gama cikurkuɗaɗɗiyar alwalarsu suka banko ƙofa suka shigo ɗakin nata. Kallon su ta yi tana barbashi ta ce, "Ba ku yi sallama ba fa da za ku shigo. A Islamiyya fa malamai suna koyar da yara cewa in za a shiga gida ko ɗaki ko falo a yi sallama. Ni kam an koya mana," cewar Laila. "Ni ma tun muna rabin aji aka koya mana," Nana ma ta faɗa. "To me yasa ba kwa yi?" Saratu ta tambaye su tana riƙe haɓa, irin na mamakin nan idanunta a kansu. "Muna yi fa," suka haɗa baki wajen faɗa. "To ni dai tun ɗazu, tun zuwan ku ban ji kun yi ba. Maza ku koma ku yi in ji ko yarana kun iya ko?" Da gudu suka koma bakin ƙofa suka rangada tatacciyar sallama, amma kafin ta amsa sun shigo. Dariya ta yi har wushireta na bayyana ta ce, "A'a, ba haka ake cike hukuncin sallama ba. Idan kun yi sallama sai an amsa an ba ku izinin shiga, sannan sai ku shiga. Oya ku koma ku gwada ko yaran nawa sun iya." Dariya suke yi cikin jin daɗi da ta kira su da suna yaranta. Suna ture juna suka fita, sannan suka tsaya bakin ƙofa tare da yin sallama. Amsawa ta yi sannan ta yi shiru ta gani ko za su shigo? Suna nan dai tsaye ba su shigo ba ta ce, "Ku shigo." Shigowa suka yi ta shimfiɗa musu sallaya sannan ta ce, Laila ta je ta ɗauko musu hijabinsu a gurin mominsu. Da gudu Laila ta fita ta wuce side ɗin Adama. Har za ta shige room ɗin mominsu, ta tuno antinsu ta ce su yi sallama. Don haka ta buɗe murya ta fara kwaɗa sallama. Adama da ta fito daga toilet bayan ta yi alwala, ta ji Laila na sallama a bakin ƙofa. Tunaninta ko wasansu suke yi da Nana shi yasa ta share ta, ta karasa bakin wardrobe ɗinta tana neman hijabinta na sallanta. "Momi, ko ba kya jina ne ko ba kya nan ne?" Ta jiyo muryar Laila na faɗi. "Ina nan Laila, menene? Tun ɗazu ina ta miki sallama baki amsa ba kuma baki min izinin shiga ba." Cewar Laila tana buga ƙafa a ƙasa. Baki buɗe Adama ta amsa sallaman da Laila take sake yi. Sannan ta ce ta shigo kamar yadda Lailan ta buƙaci a faɗa mata. Aiko tana shigowa ta ce, "Momi, Anti Sa'adatu ce ta ce in za mu shiga ɗaki ko falo mu dinga sallama sannan mu jira in an ba mu izinin shiga sai mu shiga. Yanzu ta aiko ni ne ta ce ki ba mu hijabanmu za mu yi sallah ne." Adama dai tun da Laila ta fara magana ta zuba mata ido. Tana jin yadda take bayaninta da ya dace a matsayinta na uwarsu, ita ya kamata ta nuna musu hakan tun farko, amma ta kasa. Jiki a sanye ta nuna mata inda wankakkun suke. Laila tana ɗauka ta fice a guje, ba ta son antin nasu ta gaji da jiransu. Ta yi sallan babu ita. Tana fita Adama ta mere baki ta ce, "Ita kuma salon natan kenan? To, Allah ya sa ya ɗore." Wannan kenan. Anwar bai tashi ba sai ƙarfe 3 na rana. Salati yayi da ya hango agogon bango na nuna masa lokaci. A gurguje ya shiga ban ɗaki alwala. Sannan ya saka jallabiya yayi sallar azahar. Yana saka da addu'a ya dakata tunawa da yayi cewa da tawal ya kwanta sannan bai lulluɓa ba. Amma tashin shi ya gan shi a lulluɓe kuma ga boxer ɗin shi a jikin shi. Ba dai Sa'adatu ce ta saka mishi ba. Anya kuwa? Ya murmusa tare da kawar da tunanin. Ya karasa addu'ar shi bayan ya gama ya fita neman Sa'adatu don bai ji motsinta a side ɗin shi ba. A nan ne ya yi tunanin watakila ta wuce part ɗinta, don haka ya tasamma cikin gidan shi. Sa'adatu bayan ta yi sallah da yara suka fara mata hira, wanda yawanci suke bata labarin makarantarsu. Suna tsaka da haka Imam ya shigo yana cewa, "Adda, Wai ku je in ji momi ku ci abinci. Ya karasa gurin Sa'adatu yana dariya. Me sunanki? Ran nan Adda ta tambayi momi, ita kuma momi ta ce ta manta. Sunanta Anti Sa'adatu, ni ma jiya Anti Jamila ce ta faɗa mini, cewar Laila. Kai ne Imam ko? Ina Yusuf kuma? Sa'adatu ta tambaye shi. Nana ta karɓe. Momi ta yaye shi shekaran jiya, yana can gidan kaka gurin tsohuwan nan. Maman Momi. To ya yi kyau, ku je ku ci abinci, kuma ku ce mominku ina gaishe ta. Suna jin an ce musu abinci, suka mata sallama suka tafi dalilin tunowa da yunwar da suke ji, wacce suka kwaso daga makaranta. Kamar ta bi su ta gaishe da maman tasu, sai ta tuna Anwar ya ce ta bari an jima za su haɗu. Ita ma a nan kan gadonta bacci ya yi awon gaba da ita. Wannan kenan. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo ɗakin ya same ta a bakin miro tana shafa mai, da alama wanka ta yi. Tana ganin shi ta madubi, ta sunkuyar da kai ta ce, "Barka da rana Habibi." "Barka dai amarya." Ya amsa bayan ya iso gurinta. Murmushi ta yi, Anwar ya ce, "Ni kam waye shigo ɗakina bayan ke?" Tana jin haka kunya ta ƙara rufe ta, don ita kaɗai ta san ƙarfin halin da ta yi ɗazu. Ta sunkuyar da kai saboda ta san me zai biyo baya. Na tashi na ga an saka mini wando. Waye ya ƙarewa halitta ta ido ina bacci? Bata ce komai ba, kanta a sunkuye. Ya lakuto mai ya fara shafa mata yana cewa, "Daga yau da tawal zan dinga bacci saboda na san za a kula da ni." "Ni kam dan Allah ka bari." Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Murmushi ya yi girgiza kai. Lallai dole Musa ya ce yanzu yanzu yake jin daɗin rayuwarsa. Da haka ya gama shafa mata man, ya zaɓa mata kayan da za ta saka. Wasu riga da siket ne na atamfa, yellow da milk. Sosai ta yi kyau, kayan sun zauna mata dabas a jikinta. A gabansa ta yi sample makeup, kane za ta zuwa side ɗinsa. "Kin yi shiru tun ɗazu, na yi kewar boys ɗinki fa." Ya faɗa yana buga ƙafa a ƙasa alamar shagwaɓa. Ta yi dariya ta ce, "Kai yaro ne wai?" "Sak ma kuwa, tunda har yau ban wuce na yi bacci a saka mini kaya ba." Ya ƙara shi maganan yana kashe mata ido. Murmushi ta yi ta kawar da zancen da daɗin hirarta mai sanyaya zuciya. Ta dashi dining table suka ci abinci, suna gamawa aka kira sallah, ya wuce masallaci daga nan ya shiga gari. Shi ne bai dawo ba sai bayan sallar isha. Yana shigowa ya hango ta zaune akan kujera tana kallo. Top ta saka army green da wando white da ya mugun fito da cinyoyinta. Fuskar ta ɗauke da makeup sai kyalli take yi. Ganin shi yasa ta taso sannan a hankali ta rungume shi. "Welcome back, honey. Na yi kewarka da yawa." Ta faɗa tana zagaye hannunta a bayan shi. "Me too, dear. Mu je ka yi wanka mu ci abinci. Maman Laila ta aiko mana da dinner. Tana da kirki sosai." Ba laifi, haka take. Anwar ya bata amsa yana tunanin halin kirki na Adaman shi. Da haka suka haura stairs ta bar shi a ɗaki yana cire kaya. Ita kuma ta shiga toilet ta haɗa mishi ruwan wanka. Bayan ta haɗa ne ta fito tana cewa, "Ruwan wankanka is ready. Ka shiga ka yi." Anwar da ke tsaye a bakin wardrobe yana duba abu ya ce, "Ni fa ba zan iya ba." Ya rufe murfin wardrobe ɗin ya tako gurinta. Kafin ta ce wani abu ya sungume ta sun shiga toilet. Ƙarshe dai, amaryan nan ita ta wanke angonta tsaf suka fito. Ita da kanta ta shirya shi cikin fararen riga da wando samfurin Pakistan. Ya yi kyau abin shi, ta feshe shi da turare. Ta kalle shi tana mishi sigina. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 17. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 18 domin jin yadda ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.